Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk don mu zauna lafiya ban taɓa tambayar ta dalilin hakan ba. Don zuciyata na bani ba za ta taɓa cutar da ni ba. Maryam ta fito da sabbin ɗabi'u na raini da kuma kalaman ƙasƙanci ga mahaifana. Abin takaicin kuma ba na iya yi mata faɗa bare kallon banza. Ta ruguza soyayyar mahaifana a zuciyata, haka ma 'yan uwana. Don ban da haihuwar Rayya, na jima ban nemi hanyar garinmu ba. A wata rana muna hira da Maryam muka ɗauko hirar da inda nake sanar da ita cewa na gano gidan mijin Mariya. Nan ta nuna jin daɗinta har ma ta ce insha Allahu za ta kai mata ziyara. Ashe ban sani ba zuwa ta yi aka binciko mata komai game da su. Har ta ci alwashin lallai sai ta ga bayansu. Ba mu fi sati da maganar ba na tsinci labarin ɓatan Mariya. A ɗaya ɓangaren kuma Maryam ba ta nuna damuwarta game da hakan ba, duk kuwa da ce min da take tana zuwa gidan har ma waya suna yi. Ban yi mamaki ba duk da ban ji daɗin yadda ta nuna ko oho ba, sai dai na yi shiru ne a ganina sun fi kusa. A 'yan kwanakin na lura matata ta zama busy head ga wata iriyar waya da ta tsira mara amfani. Hakan ya sa na fara zargin akwai wata a ƙasa, na sa aka sa min ido a kan dukkan wasu moves nata. Cikin ikon Allah sai muka haɗu da ku, wato Anwar, Bello da Hashim. A asibitin Getwell inda yarinya take kwance, kallo ɗaya na yi muku na san ku ɗin su waye. Duk da dama can arƙalla ta taɓa haɗa ni da Anwar, hakan ya sa na riƙe na ringa cusa wa Rayya soyayyar Anwar. Don mu shiga jikinku, don shi ne abin da take lacking, soyayyar 'yan uwantaka. Sai dai kasancewar riskin lafiyarta ba ta fahimci hakan ba har sai daga baya ta fuskanci soyayyarta na ga doctor. Muna haka Bello da Hashim suka zo min da labarin nan, inda na ba su goyon baya don yaƙi da makaman Maryam. Cikin ikon Allah ga inda muka tsinci kanmu. Always lead to pure truth. Na tsane ki, na tsane ki Maryam. Na shiga uku. Ta furta gami da fashewa da kuka. Ba ki shiga uku ba tukunna, don har 100 sai kin shiga. Ba ni da laifi Jamilu. Cikin girgiza kai Rayya ke faɗin, yanzu Mommy rashin imanin naki ya kai ki ɗauki ran ɗan adam? A gaskiya na yi takaicin kasancewarki uwa a gare ni. Mm Rayya, na yi miki kama da wacce za ta yi kisan rai? Umma Salamatu ta tashi tsaye a fusace ta ce ƙwarai kuwa. Dan da ba don Allah ya kiyaye mu ba, da tuni mun tafka babban kuskuren da kika so na yi. Ni da ɗana, kin sa mun zalunci yarinyar da ke zaune da mu tsakani da Allah. Son duniya ya sa kika kusa lalata wa yarona tarbiyyarsa. Shin duk wannan abin da na lissafo kina so ki ce duk ba yin kanki ba ne? Ko kuma information ɗin da kike sai na munafurtar ko kuwa information ɗin da kike na sai na munafurci mijina ina baki suma ba yin kanki ba ne? Ina suma kenan ba yin kanki ba ne? Mom Hajar ta yi adding a tsawace. You are all under Goggo spell. Mene? Suka ce a tare. Kai ta ɗaga, mahaifiyata duk ita ce sila. Wallahi wallahi ni aiwatarwa ce kurum tawa, amma basirata ba ta kai na yi muku wannan dabaibayin ba. Na sani ba za ku yarda ba, amma ko ni kaina ba na sanin lokacin da nake yin wani abun har sai na idar. A yanzun haka na san ba zan kusa kwana 2 a raye ba, don ta sa na yi alƙawarin cewa duk ranar da na fasa ƙwai zan baƙunci lahira. Salati Gwaggo ta yi gami da sallalami, ke baiwar Allah, amma ba ki ji daɗin halinki ba sam. Cikin zubar hawaye Mom Hajar ta ja jiki gaban barista. Ka ji dalilin da ya sa na yi niyyar barinka, mijina. Sam ban san ya aka yi na amshi tayin hatsabibiyar matar nan ba. A lokacin da muka zo gaisuwar Alhaji ɗan ƙasa, idan ba ka manta ba, muna zaune aka kira ni a waya. Na fita don amsawa. Baƙuwar murya ce ke sanar min na yarda fasfot ɗina a hanya, kuma wai ga ta a location ɗina na fito ƙofar gidan Alhaji Ibrahim ɗan ƙasa.
Ba tare da tunanin komai ba na yi yacce ta ce ɗin, tun kallo ɗaya da na mata na ji gabana ya faɗi. Haka kuma na ji ba zan taɓa iya musa mata duk abin da ta umarce ni da na yi ba. Tun daga wannan ranar duk wani moves ɗinka ina sanar mata. Don Allah ina roƙonka da ka gafarce ni, ku gafarce ni. Ni na yi hakan ne ba a cikin hayyacina ba. Tsam barista ya miƙe bayan ya ba ta baby, shi kuma ya fita waje. Jamilu Mai Nasara ya yi ƙwafa. Kun ji ba? Yanzu me za ki ce a kan wannan? Kun san Allah kada ku yarda daɗin bakinta ya sa ku tausaya mata. Ya waiwayo gare ta, ko tunzurarren mahaukacin da yake mara lafiya ba zai taɓa aiwatar da jahilcin da kika yi ba. Amshewa Hajiya Maryam ta yi da cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa asiri ne yake juya ni. Don sam ƙin aminta na yi da ta zo min da shawarar, a tunanina duk inda aka je aka zo su Hajja jinina ne. Cikin gajiyayyiyar murya Mariya ta ce idan har abin da kika faɗa ya kai zuciyarki, to me na miki da kika illata min rayuwa har haka? Kuma meye laifin mijina a ciki? A fusace Hajiya Maryam ta ce kasancewarsa mai kuɗi. Kuma ta yaya kike tunanin zan jure ganin kin yi aure kin bar ni, ni da na girme miki da shekara kusan 3? Kin san baƙin cikin hakan ne ya sa ranar ɗaurin aurenki na gudu? Na gidan kaka na ɓuya ina kuka, ashe a ɗakin aka sauƙi baƙin da suka zo ɗaurin aure daga Kano. Daga cikin maɓoyata mahaifin Namadi, yaron Alhaji ɗan ƙasa, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka sauka. Daga maɓoyata na hangi shigowarsa ya shige banɗaki, fitowarsa ta yi daidai da tashina zan fita. Na ji ya janyo ni na faɗa kansa, a lokacin ya lalata min rayuwa. Tun daga wannan ranar na ci alwashin rama giɓin da ya yi min. A lokacin da na bincika na ji labarin rasuwarsa ya sa na maida hukuncin kan ɗansa Namadi. Shi ne dalilin da ya sa na aikata haka. Dariya Jamilu Mai Nasara ya yi, to alhamdulillah tunda har kin iya faɗar dalilinki, amma ki sani ba wai mun yarda ba ne. Na sani asiri gaskiya ne tunda har ya kama annabinmu. Amma Maryam, komai yana tafiya da hali, ni kuma a gaskiya na gaji. Ba zan iya zama da macen da take iya kisa ba, saboda haka na yanke igiyar aurena biyu daga kanki. Ki je su tafi da ke. Rayya ta yanki jiki ta faɗi, duk suka yo kanta har da Hajiya Maryam, sai dai tun kan ta ƙaraso mai girma gwamna ya umarci CP ya shigo da mutanensa ya tafi da ita. Ihu Hajiya Maryam ta ringa yi, faɗi take a bar ta ta ga lafiyar ‘yarta, amma ko kallonta gwamna bai yi ba. Sai ma barin ɗakin da ya yi. Haka rayuwa ta kasance, yau daɗi gobe akasin haka. Yau sati 2 kenan da fitowar su Momi. Su Momin Sam ba laifi ta samu lafiya. Sai rashin ƙwarin jiki wanda Hashim ya tabbatar musu idan ta juri cin kayan gina jiki za ta dawo daidai ba da jimawa ba. Already yau kwanakin su 2 a gidan Kawu Kabiru, wanda da ƙyar mai girma gwamna ya aminta suka tafi. A cewarsa ai shi ma he is part of the family. Sai dai tafiyar da ta kama shi zuwa France ne ya sa ya yarda su tafi, har ya damƙa musu ragamar kula da Rayya da ke kwance a asibitin Hashim. Don sam jikin nata ya ƙi daɗi. Duk wannan diramar da aka sha su Sam ba su san abin da ke wakana kenan ba. Kamar koyaushe tafe suke su uku zuwa hostel, kowannensu da abin da yake tunani. Numfashi Sholi ta sauke bayan ta juya ta kalle su duka ta ce kun san me? Girgiza kai Sam ta yi. Moni ta ce sai kin faɗa. Ɗazu mami na ke faɗa min Shatima ya kira ta wai za su kawo lefe. Ya faɗa mata ba ma ke ba. Muni ta ce cike da mamaki, an ce miki kunyarta yake? Kunyarta yake wannan? Tab! Ai yacce kika san ba yayarsa ba, ko don first cousin suke da ita? Kuma kin san yau sati ɗaya ba na picking call ɗin shi. Kafaɗu Muni ta ɗaga, oho dai, ya je tunda dai muna yin sa ai shi kenan. Ke dai bari ƙawata, cewar Sholi. Suka tafa suna dariya. Murmushi Sam ta yi ta ce congrats sweetheart. Rungume ta Sholi ta yi, all thanks to you, tunda ke ce kika fargar da ni. Na hango the angel within the him.
Group hug Muni ta ce tare da faɗawa kansu, cikin dariya suka ce, "Wayyo, za ta karya mu." Karanta message ɗin ta kuma yi, "Silly girl, mutum ɗaya ke yaba mata kalmar nan. Mutum ɗaya ke yaɓa mata kalmar nan." Zaune ta tashi da sauri tana kuma maimaita kalmar Bros A. Sunan ya ringing cikin kanta. All this while dama shi ke tura mata saƙo har yake kiran kansa da husband ɗinta. Unbelievable. Baki buɗe ta koma tun farkon saƙon da ya fara tura mata tana karantawa. Saurin dialing lambar Muni ta yi da ke sun fita shopping da Shirley. Tana ta ringing ba ta ɗaga ba, haushi ya sa ta wurga wayar kan filo. Gami da kwantawa ta rungume ƙafafunta a ƙirji. Gabanta na wani irin bugawa. Gabanta na wani irin bugawa. Me Bros A yake nufi? Ya Allah! Ka sa ba gaske ba ne, na shiga uku. Na samu na cire Bros B a raina kuma ga wannan. Inna lillahi. Hawaye masu zafi suka siraro mata. Thinking of him alone yana sa zuciyarta wani irin bugu. Kenan shi ya sa yake mata iskanci? Ta waro ido waje gami da faɗin, "Wayyo." Ta jima a kwance, zuwa can ta sa hannu ta ɗauko wayarta ta shiga kiran layin Ammi, a lokacin suna tare da Momin Sam. Suna hira. Ammi na ba ta labarin auren Sam da Anwar. Momin Sam tana kuka, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka san kukan farin ciki ne, saboda murmushin da ke manne saman fuskanta. Ringing ɗin wayar ya sa ta tsaya da cewa, "Samira is calling." Cikin rawar murya ta ce, "Please put it on speaker." Kai ta ɗaga, "Hello, Amina." Zurr hawaye suka zubo wa Mariya. "Samira, Samira na, na yi fushi, sai yau kika tuna da ni." Cikin shagwaɓe murya ta ce, "Allah Ammi, ba haka ba ne. Message wallahi Patricia ce ta sa muka kashe wayar don kar ta yi distracting ɗinmu daga karatun exams." "Oh Samira na, wasa nake miki. How have you been? Ya exams ɗin?" "Alhamdulillah, nan da 4 days za mu yi hutu, ga shi ba kwa nan. Ani ya ce ba za ku zo gida ba har sai kun gama section ɗin baki ɗaya. Ammi, yanzu yaushe za ku dawo to?" Ta ƙarashe a shagwaɓe, kukan Momin Sam ya ɗan kuɓuce, don har Sam sai da ta jiyo. A ruɗe ta ce, "Ammi, is everything okay?" Saurin riƙo hannunta Mariya ta yi gami da girgiza mata kai alamun kada ta faɗa mata. Jinjina kai ta cike da tausayin ‘yar uwar tata ta ce, "Lafiya. Kin ga canjin weather ya sa mura ke neman kama ni." "Ayya, sorry. Yanzu when are you coming back?" "Insha Allahu in 2 weeks time. Akwai matar uncle ɗin su Ann da muke zaune a nan, ta haihu yau da safe. So ina so ta samu ƙarfin jikinta sosai sa'annan mu dawo." "Okay Ammi. Bara na bar ki." "Okay dear, ina ‘yan uwanki?" "They went for shopping." "Me yasa ba ki je ba?" "Period pain ya sa ni gaba Ammi." "Have you take a medicine?" "Miss Patricia ta ce wai ba a son ake shan magani." "Oh, sannu kin ji. Make sure you relax, kada ki yi motsi da yawa, and drink some fruit." Okay Ammi, take care, I love you. Ba za ki ce na gaishe da brothers ɗinki ba? Send my greeting to Muallim Bello. Da faɗin hakan ta yi saurin ajiye wayar, don haka kurum ta ji faɗuwar gaba tun kan ta ambaci sunan Bros A. Me yasa kika hana ni faɗa mata? Do you know how she will be? Cewar Ammi tana ƙoƙarin ajiye wayar bisa bedside drawer. Ba na son ta shiga wani state ne, ba ki ji ba? Sam ɗina ta girma har tana yin period. Ta ƙarashe cikin dariya mai haɗe da kuka. Kai Ammi ta yi nodding. Muryar Umma Salamatu, wacce shigowarta kenan ta doki kunnuwansu. She will be more than happy idan ta ganki a raye. She always says she missing you. Kullum da sai ta yi kukan rashin ku a gare ta. Na yi asarar rashin ba ta soyayyar uwa. Don Allah ki yafe ni Mariya. Wallahi ban yi hakan a sanina ba. Amir yau satinsa guda baya ci baya sha, duk ya fita hayyacinsa. Ya ce lallai na nemo masa Samira ya nemi afuwarta idan har ina son ya koma yadda yake. Don Allah ku agaza min. Ta durƙushe a gabansu cikin zubar hawaye. Kallon kallo suka yi tsakaninsu. Kan Mariya ta ce, "Mu je na gan shi." Umma Salamatu ta yi leading ɗinsa har ɗakinsa.
Inda yake kwance rigingine, idonsa bisa silin, hawaye na zubo masa. Babu mai cewa shi ne Amir ɗin Sam ɗin nan mai wasa da dariya. Ya rame duk ya fita a hayyacin shi, zama Mariya ta yi kusa da kanshi. Gami da ɗaura hannunta saman sumar shi, Amir ɗan lukuti mai ƙaton tumbi, mai kama da bulumboti, ɗago kai ya yi gami da fashewa da kuka bayan ya kwanta saman cinyar Mariya. Ita ce waƙar da take yi maka a duk lokacin da ka zo gida back then. Can you remember? You are more than a brother to her, Amir. Duk abin da aka yi wa Sam za ta yafe maka. Duk abin da ya faru ka yi shi ba a cikin hayyacinka ba. Dole za ta yafe muku, ka cire damuwa a ranka. Ina ji a jikina za ta yafe maka. Cikin kuka ya ce, "Mommy, kin To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.